أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da salati da sallama ga manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala bisa ni'imar rayuwa da lafiya da dama da yake ba mu muke haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, Masjid Uthman bin Affan, a wannan anguwa tamu ta anguwar Rogo 'Yan Zuma, ba don komai ba sai don karanta wannan littafi mai tarin albarka, Khuluqul Mu'min na Dr. Mustapha Murad alaihi rahmatullah, wanda littafi ne da ke ɗauke da ɗabi'un musulunci da ake so kowane musulmi ya ɗabi'antu da shi. Ɗabi'u ne sun kai 50 da wani abu da malam ya tara cikin wannan littafi. Karatunmu ya kai mu kan ɗabi'a ta 18, kuma a yau muke sa ran kammala ta da ikon Allah. Yau shine majalisinmu na 139, 14 ga watan Sha'ban, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama shekara 1447, wanda ya dace da 2 ga watan 2 miladiya shekara 2026, inda za mu ci gaba da ɗabi'ar mu ta 18, al'ithar, ɗabi'ar da take nuna ka fifita wani a karan kanka, ka so ma ɗan uwanka fiye da yadda kake so wa kanka. Yayin da wata damuwa ta taso, to ka fifita ɗauke ta daga ɗan uwanka a kan karan kanka. Yayin da ake buƙatar wani ya ba da gudunmawa, sawa'un ta dukiya ko ta lokaci, kai har ta rai, magabata sukan bayar don ganin cewa wani ya amfana. To wannan ɗabi'a tana da girma sosai kuma tana da daraja sosai, domin tana nuna ƙarfin ‘yan uwantaka a musulunci. Allah ka ɗabi'antar da mu da wannan ɗabi'a, domin da ita ne haɗin kai yake samuwa, taimakekeniya yake samuwa, ake gane kuma haƙiƙanin ‘yan uwantaka na musulunci. Malam ya ba mu misalai kama daga kan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama zuwa kan sahabbansa, yanda suka gudanar da wannan ɗabi'a ta fifita wani a kan karan kansu. Yau ma za mu ji insha Allahu ta'ala wasu ƙissoshin da suke tabbatar mana da haka. Kuma muna sa ran insha Allahu ta'ala idan wannan ɗabi'a ta 18 ta ƙare a yau, ba ma jin ba ma so mu shiga wata saboda zuwan Ramadan. To in muka ƙare ta a yau, satin da za mu shiga za mu ɗan yi tsokaci ko wata muhadara a kan watan Ramadan, maraba da zuwan watan Ramadan. Idan mun gama, satin gaba kuma zai kama 28 ga wata, su wannan za mu yi hutu don mu shiga Ramadan. Kenan karatunmu na ƙarshe zai zama sati mai zuwa, kuma shi ma ba a cikin wannan littafi ba. Ɗabi'ar da take gaba ita ce ƙana'a, wadatuwar zuci. To ita za mu tashi bayan watan Ramadan da ikon Allah. Allah muna roƙonka kai mana arziki da lokaci da dama da za mu ga watan Ramadan lafiya, mu kuma dawo mu ci gaba da karatu cikin wannan littafi lafiya. Malam ya ce al'itharu bil haya shine gaban da za mu tashi, shafi na 246 ko da 64, shafi na 264. Gaba na farko ya ce al'itharu bil haya, yanda magabata suka iya sadaukar da rayuwarsu Don wani ya amfana. Malam ya ce wa yablughul itharu mada fayatanazalu as-sahabi an hayatihi itharan li akhihi an a'zami ma yamlik. Yace fifita wani da sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suka yi ya kai makura ta inda wani zai iya sadaukar da rayuwarsa don ɗan uwansa ya rayu. Ma'ana, ku je wani waje guzurinku ya ƙare, a samu guzurin da ba zai wadace ku duka ba, a kawo wa na farko, amma sai ya ga bai dace a ce shi ɗin ya amfana da shi ba, ya bar ɗan uwansa. Sai ga gara a kai wa ɗan uwansa, shi ma wannan ɗan uwan ya ga gara a kai ma wani. Haka sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama suke yi wajen fifita wani a karan kansu. Kai, ba ma a wajen yaƙi ba, a zamantakewa na gari ma akan iya fidda zakka ko a fidda wata sadaka da ake ma wani gida zaton mabukata ne. Idan an kai musu, sai ka ga shi ma mai gidan ya hasaso wani da yake ganin ai shi yana da dama-dama akan wancan, gara a kai ma wancan, ya fi ni buƙata. To haka abun zai riƙa zagayawa, sai ka ga har ya sake dawowa gidansa. Wannan gidan ya ba wancan, wancan gidan ya hasashi wancan. Wanda mu in ka dubi rayuwarmu yanzu, wannan ɗabi'a kusan a ce kwata-kwata babu ita. Allah ya sauwaƙa. Malam ya ce an Habib bin Abi Thabit radiyallahu anhu أن الحارث بن هشام وعكرمة بن أبي جهل وعياش بن أبي ربيعة رضي الله عنه، waɗannan sahabbai ne duka، kharaju yawmal Yarmouk, sun fita ranan da aka yi ghazwatu Yarmouk, hatta usbitu. Wannan yaƙin ya kai su ga wani irin tsanani da aka kamar da su. An ce an kamar da sahabbai a wajen yaƙi, ba ana nufin an musu wani sihiri da suka kasa tafiya ba, a tsananin yunwa ta hana su su motsa. To ana zaman lafiya ma yunwa in ta yi yunwa takan hana mutum wasu al'amura nashi. To ina ga kuma an je yaƙi inda ake buƙatar ƙarfi da jaruntaka, kuma ga yunwa ta yi yawa, guziri babu shi sosai. Domin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ba wani guzirin ku zo mu gani suke tanada ba in za a tafi yaƙi, saboda babu wadatar ma a lokaci. Ka duba yaƙin Badar, babu abin da sahabbai suka riƙe a matsayin guzirin abinci sai dabino, wanda yau kai a ce za kuma akwai kuma ana azumi ma. Kai yanzu a ce maka za a yi wani babban aiki na musulunci ko za a gina wani masallaci, a gayyace ku ɗiban kankare don ku ɗora na gina wannan masallacin, ai wani sai ya tambaya me aka tanadar mana na ci tukuna, kuma me za mu samu in mun gama. Idan aka ce mai aikin Allah ne, zai ce ai akwai wasu ayyukan Allah daban, ba wayannan ba, ba zai yi wannan ba. To balle kuma yaƙi, balle jihadi, da inda za ka gane cewa musulunci nan ya zo mana cikin sauƙi. Waɗanda suka sadaukar da dukiyoyinsu da rayuwarsu don musuluncin ya zo gare mu sun riga sun gabata. Ba ka da wani abu da za ka iya musu sai fatan alkhairi da addu'a ta gari. Allah ya saka musu da alkhairi. Waɗannan sahabbai guda uku, Haris ibn Hisham, Ikrima bin Abi Jahal da Iyash bin Abi Rabi'a, gabaki ɗayansu yunwa ta turnuƙe su, ta tsaye da su. Fada al-Haris ibn Hisham bima'in liyashrabahu, sai aka kira Haris bin Hisham, aka kawo masa ruwa don ya sha. Fa nazara ilaihi Ikrimah faqala idfa'ahu ila Ikrima. Da aka ce mai ga ruwa, sai Ikrima ya waiwaya ya ga ruwan ne da gaske, don shi ma yana buƙatar wannan ruwan. Haris ganin Ikrima ya kalle shi, sai ya ce a bashi.
Falamma akhadahu Ikrima, shi ma Ikriman da ya karɓa zai sha, nazara ilaihi Iyash, sai Iyash Ibnu Abi Rabi'a ya kalle shi, sai shi ma ya fahimci Iyash yana da buƙatar wannan ruwan. Faƙala idfa'hu ila Iyash, a ba wa Iyash shi ma ya sha. Fama wasala ila Iyashin hatta mat. Kan a kai wa Iyash kuma shi abun ya kai shi gargara har ya mutu. Wa ma wasala ila ahadin minhum hatta matu. Sai aka dawo da ruwan zuwa Ikrima, kafin a dawo masa da shi ya mutu. Sai aka sake cewa to a kai wa Iyash da aka ba wa na farko, shi ma kan a koma gare shi ya mutu. Kaga kenan tsananin yunwa da ƙishirwan ta kai matuƙa, amma da aka fara baiwa Alharis sai ya manta da yana da ƙishirwa mai tsanani, ga wani ɗan uwansa Ikrima ya kalle shi, ya ga kuma ya fi shi buƙata, ya kuma ɗauka ya bashi. Shi ma ya ga Iyash ya kalle shi, ya ga Iyash ɗin ya fi shi buƙata, shi ma ya ɗauka ya bashi. Amma kan a kai masa ya mutu, kan a dawo wa Ikrima ya mutu, kan a dawo wa Haris ya mutu. Wanda yau a ce an shiga wani buƙata ta abin da za a ci, a ce an kawo abincin, wani ya gani, ai kafin ma a ankara an riga an yi wasosan wannan abinci. In ko ba wanda ya gani, wanda aka fara ba tuni ya kule wani lungu kar wani ya gan shi. Ba ka ga abinci wanda ake kawo shi ba ma lokacin yunwa ba, abinci da za a kawo a raba wa mutane don sun halarci ɗaurin aure, ka duba ka ga irin wasoson da ake masa, ko kuma ka duba ka ga yadda mai rabon yake zaɓen wanda ya ga dama ya ba, saboda bai ɗauki sauran jama'a 'yan uwansa musulmai ba ne. Kuma dai hidimar su fa aka zo, ba wata hidima ta daban ba. To shi sa na ce ɗabi'ar ithar a cikin al'ummar musulmi, inda masu ita ma to ɗaiɗaiku ne, wanda yanzu ba yanda za a yi a raba kuɗi fi sabilillah, a ce wani ya zo mai kuɗi ya raba sadaka, kai ka samu, wasu suna waje ba su ma san me aka yi ba, daga baya suka ji labari, kai ka ce bari ka ɗauna ka ba wani, ko bari ku yi sharing ku raba biyu da wani. Kamar yadda sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama da suka zo Madina, mutanen Madina suka musu haka, suka raba dukiyarsu biyu suka ba su. Mutum ya ce maka zai saki matarsa ɗaya ka aura, in ba sahabbai ba wa zai wannan ifa? Saboda haka wani yanayi ne, wani hali ne da ake so musulmai a ce sun dawo da shi, suna gudanar da shi a junansu. Allah ya sa mu dace. Malam ya ce wanzur ila Abi Ubaida Amir bin Jarrah wa Mu'adh bin Jabal radiyallahu anhuma, wa huma yu'thirani al-fuqara ala auladihi. Yace ka dubi rayuwar Abu Ubaida da Mu'adh bin Jabal da za mu ji yanzu, yadda suke fifita wasu mabukata akan 'ya'yansu. ‘Ya'yansu fa suna cikin wani yanayi na kunci ko na buƙata, amma ba sa ta ‘ya'yan, suna ta wasu mabukata a waje can, ba don kuma ba sai don su ɗebe ma waɗancan damuwa da kewa, don burin su ma gobe kiyama Allah ya ɗebe musu. Man yassara ala mu'sirin yassara Allahu lahu fid dunya wal akhirah. Duk wanda zai sauƙaƙa wa marashi, to shi ma Allah zai sauƙaƙa masa yawmal qiyama. Kuma yawmal qiyaman nan Allah ya sifanta mana da ita cewa yawma la yanfa'u malun wala banun. Rana ce da dukiyar da kake takama da ita ko 'ya'yan da kake takama da su ba za su yi maka wani amfani ba, illa man ata Allah bi qalbin salim. Allah ka taimake mu. An Malik ad-Dar radiyallahu anhu أن عمر بن الخطاب رضي الله عنه أخذ 400 دينار فجعلها في سرة.
فقال للغلام: اذهب بها إلى أبي عبيدة بن الجراح رضي الله عنه. سيدنا عمر وترانا yana rabon dukiyar baitul mal ga manya-manyan sahabbai da suka ba da gudunmawar rayuwarsu da dukiyarsu don ɗaukaka addinin Allah. Idan an samo dukiya ta ganima, an samo dukiya ta alfai, mana ƙasar da ta gudu da aka kai mata hari, aka kwaso dukiyarta. A wannan lokacin Sayyidina Umar yakan raba dukiyar ga sahabbai manya. Wata rana ya ɗebi kuɗi zuba a wata jaka, irin 'yar jaka ƙarama da ake yin ta ta fata ko tsumma a wancan lokaci, ya zuba dinari 400, kuɗi ne mai yawa a wannan lokaci, ya aika wa da Abu Ubaidata radiyallahu anhu. Ya kuma ce ma wanda ya aika ɗin, idan ka kai masa kuɗin, thumma tarmi fil bait sa'atan, ka ɗan zauna a gidan na ɗan wani lokaci, kar ka bar wajen, ma'ana intazir fil bait na ɗan wani lokaci, hatta tanzura ma yasna, ka jira ka ga Abu Ubaida me zai da wannan kuɗin. Yau kana babba, kana shugaba, a ɗauko dukiya a baka, wanda ya aka ba dukiyar ya zauna ya ga me za ka yi da ita. Wallahi ba wani mutum na waje da zai mori wannan dukiyar. Kuma shugabancin nan naka, ko na gari, ko na anguwa, ko na malinta. Shi yasa za ka ga al'amuranmu kullum a taɓarɓare, ba wani da za ka kalla tsakani da Allah ka ce wannan na Allah ne, bari mu koyi da shi, sai an yi da gaske, musamman idan kana jin ire-iren wannan kisa na magabata. Fa dhahaba biha al-ghulam ilai, wannan yaro da aka ba dukiya ya kai wa Abu Ubaida. Fa qala: yaqulu laka amirul mu'minin ij'al hadhihi fi ba'd hajatik. Amirul mu'minin ya ce ga wannan dukiya ka biya wasu bukatunka da su. Kaga ya tabbata nashi ne, ba a ce yayi wa wasu al'umma hidima ba, a'a, nashi ne. Wanda yanzu sai ka kai dukiya gidan wani a matsayin shugaba ma na malam na addini, farko abin da zai tambaye ka ma shi, dukiyar nan tashi ce ko ta al'umma? In ƙungiya ce, ce tashi ce ko ta ƙungiya? Saboda ne, saboda in tashi ce ba fa mai mora, in ta al'umma ce to an yi sa'a ya fara ɗiban rabansa kuma, sannan daga baya in wani ya samu ya samu, wanda bai samu ba shikenan. Allah ya sauƙa. Faqal wasalahu Allah wa rahima, sai ce Allah ya sadar da zumuncin amirul mu'minin ya kuma ji kansa. Thumma qala: ta'ala ya jariya. Shi kuma Abu Ubaida sai ya kira wata ma'aikaciyar gidansa, sai ya ce mata: idhabi bi hadhihi sab'a ila fulan. Sai ya ɗebi dinari 7 ya ce ki kai mawani. Wa bi hadhihi khamsa ila fulan. Ya ɗebi 5 ya ce a kai mawani. Wa bi hadhihi khamsa ila fulan hatta anfadhaha. Yace har ya ƙarar da kuɗin nan, ya ɗebi wannan ya ce a kai mawa ne, ya ɗebi kaza ya ce a kai mawa ne, ya ɗebi kaza ya ce ma a kai mawa ne, har suka ƙare. Bai ce a kai gidansa ba, bai ce a siyo abinci ba, bai ce Allah ya ɗauke mana damuwa ba, gaba ɗaya rabar da wannan dukiya. Wa raja al-gulamu ila Umar fa akhbarahu. Yaron yana kallo aka gama wannan hidima, ya koma ya gaya wa Sayyidina Umar radiyallahu anhu ga abin da Abu Ubaida yayi, ba kuma fa dan bai da buƙata ba. Wajadahu qad a'adda mithlaha. Kan ya dawo kuma Umar ibn Khattab ya sake tara wata 400 dinar ɗin, ya sa shi a cikin wani tsumma ko wata jaka, yana jira yaron ya dawo ya sake aikansa wani wajen. Sai ya ce masa: قد أعد مثلها لمعاذ بن جبل. فقال للغلام: اذهب بها إلى معاذ بن جبل. Ga wannan ka kai wa Mu'az.
Wa taltahu fil baiti hatta tanzura ila ma yasna. Shi ma in ka kai, ka ɗan jira a gidan ka ga me zai yi da su. Nan ma fa zahaba biha al-ghulamu ilai, yaro ya kai kuɗi wajen gidan wanda aka ce ya kai, shine Mu'adh ibn Jabal. Faqal yaqulu laka amirul mu'minin ij'al hadhihi fi ba'd hajatik. Amirul mu'minin ya ce ga wannan ka biya bukatunka da su. Faqala rahimahullah wa wasala. Shi ma ya masa addu'a irin yanda Abu Ubaida ya masa. ثم قال تعالى، ثم قال تعالي يا جارية. Shi ma ya kira ma'aikaciyar gidansa. فقال لها اذهبي إلى بيت فلان بكذا، اذهبي إلى بيت فلان بكذا. Shi ma haka ya rarrabar da kuɗin, ya ce kai kuɗin nan gidan wani kaza, ki ɗebi kaza ki kai gidan wani, ki ɗebi kaza ki kai gidan wani. Ana wannan, fattala'at imra'atu Mu'adh, sai ga matar Mu'adh bin Jabal ta zo wajen, ta shigo. Bana kila da a falo ake, ita tana cikin ɗaki ko tana cikin gida, sai ta zo wajen ta ga ana rabon wannan kuɗin. Wa qalat, sai ta ce wa nahnu wallahi masakin fa a'tina. Sai ta ce masa, mai gida, mu ma fa talakawa ne, a bamu mana. Lokacin da ta yi wannan maganan, falam yabqa fil khirqati illa dinaran, ba abin da ya saura sai dinari guda biyu a cikin dinari 400. Kuma da ta ce masa mu mabukata ne a bamu, shin kana so ka ce mutum bai san buƙatar gidansa ba ne? Bai san halin da iyalinsa suke ciki ba ne har sai sun gaya masa? Shi ne mai ƙiwamatul bait. Kuma a wancan lokacin matansu abin da aka san su da shi zaman gida da hidiman gida. Ba irin ba yanzu, wanda in ka aure ce kana da burin ka ga cewa tana wani abu don ta tare maka wani wajen. Idan mutum zai aurar maka da ya, yana ƙoƙarin ta iya wani abun, yana mata huɗuba da cewa ko mijinki ya kasa ta nan, ke za ki tara nan. Shi burinsa ma ya aurar da kasasshiya kenan, ko ya aurar da yarsa ga wanda zai kasa. To su wa'ancan sun gina akan hidimar gida, kuma su Allah ya ce wa qarna fi buyutikum, ku dawwama a gidanku. Ba wai haramun bane fa mace ta yi sana'a ko ta nemi kuɗi, a'a, ba haramun bane, amma kar ya zama wannan shine target na zaman aurenta. Ya ce mata babu abin da ya saura sai dinaran, fadaha bihi ma ilaiha, sai ya miƙa mata su. Wa raja al-gulamu ila Umar, wannan yaron sai ya koma wajen Sayyidina Umar ya bashi labari. Fa akhbarahu fa surra bi dhalik. Sayyidina Umar ya ji daɗin wannan abubuwa da Mu'adh bin Jabal yayi tare da Abu Ubaida, shi ma abin da yayi, kuma dukkan su ba wanda ya san me ɗayan yayi. Faqal innahum ikhwatun ba'dhum min ba'd. Yace waɗannan da ka gansu ƴan uwa ne, sashin su daidai yake da sashi, ma'ana dukkansu tarbiyyar ma'aiki ne sallallahu alaihi wasallam, tarbiyyar Allah sallallahu alaihi wasallam. Bai ɗora su akan son duniya ba, bai ɗora su akan wani abun duniya ba, domin ita duniya idan ta zo to takan raba mutum da addini inda ya da gaske ba. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya wa sahabbansa cewa ba na muku tsoron ku yi ridda. Wata rana yake musu wasiya da cewa ban tsoron a ce wai zan koma ga Allah kuma ku yi ridda ku bar addinin nan saboda bana nan. Ja, ba na muku tsoron wannan. Babban abin da nake muku tsoro shine duniya. Allah ya ba ku dama a yi yaƙuƙuna, a buɗe garuruwa, a samu arziki, sai ku yi koyi da al'umman da suka gabace ku, Banu Isra'il. Ku riƙa wasosan duniya kamar yadda suka yi wasosanta.
Fatatanafasuha kama tanafasuha, ku riƙa wasosanta kamar yadda su ma suke yi. Sai ce fatahlikakum kama ahlakatu, sai ta hallaka ku kamar yadda ta hallaka su. Saboda haka haka al'umma suke kasancewa a yayin da ake dosan lafiya, to kuma a yayin da son duniya da kwaɗayinta yake ƙara yawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana yayin da duniya ta zo ƙarshe, yayin da aka ga arziki yana kwararowa cikin al'umma, amma kuma sai su kasa gane ta yaya za su mori wannan duniyar, saboda an rasa al'ifar a wannan lokaci. Kowa kansa, kowa kansa. Yanzu ba ka gani halin da ake ciki, ko da a ƙasar nan halin da ake ciki, za ka ga yanayin hanyoyin da Allah ya buɗe na samun kuɗi suna nan da yawa, amma masu samun kuɗin kuma ba ka iya gane su, saboda kowa ya samu kansa ya sani da iyalansa. Allah ya sauƙa. Yace ha'ula'i hum rijalu Umar. Yace irin waɗannan su ne mutanen Sayyidina Umar, da su yake hulɗa, da su yake ayyuka, su yake naɗawa shugabanci don ya san ba za su cuci al'umma ba. Su yake baiwa amanar al'umma don ba za su cuci al'ummar ba. Amma mu yanzu da zaran an ce mutum an naɗa shi a wani wuri da indararen gwamnati yake kwararowa ta wajen, to za ka ga gungu-gungu na jama'a ma suna zuwa masa murna. Wai nisa wai ya samu wuri mai kyau. Ma'anar kyau, ya samu wurin da zai dumbuzi kuɗin ƙasa ya zama mai kuɗi yanzu yanzu. Cikin awowi akawun ɗinsa ya canja yanayi, balle a yi watanni, balle a yi shekaru. Inda za ka lissafa nawa aka ɗiba masa a kuɗin gwamnati a haƙƙinsa na rayuwa, bai isa ya waɗannan abubuwan ba. Amma haka za ka ga jama'a ma murna suke masa, wai ya je wuri mai kyau. Yau da za a ɗauke ka aiki a hukumance a kai ka wurin da iya salarinka za ka ci, to sai ka ga ana tausayinka, wai kai abin tausayi ne saboda ka je wuri mai kyau. Me rashin kyansa? Shi ba ka yi sata ba. Wai sata ita ce mai kyau. Cuta da cuwa-cuwa yanzu shine abu mai kyau, har murna ake maka. Kuma inda za ka je ka gama ba ka yi sata ba, sai a ce ba ka da ƙashin arziki. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah ya kare. Ta yaya ƙasa za ta zauna ɗoɗar, al'amari ya rayu da kyau? Ka dubi mutane a zamanin da aka rinka bankaɗo ɓarayin gwamnati. Wallahi wani in ka ji abin da ya ɗiba sai ka ɗauka wannan mutumin ba mutum ba ne. Don da mutum ne ordinary hankali ba zai tara irin wannan kuɗin ba. Me zai yi da su? Me zai yi da su? Saboda dabbancin kuma za ka ga kuɗin haka, wani in tsabar kuɗin ne haka za su yi hulhula su lalace, ƙarshe ya ƙona su saboda bai da asara. Ba musulman ciki ba, ba kuma wanda ba musulman ba, ba su da abin da ma yake ɗora su a hanya. Allah ya kyauta. Wal Hasan ibn Ali radiyallahu an imamun fil ithar. Hasan dan Sayyidina Ali, jikan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ɗagana na Fatima radiyallahu anha, shi ma gwani wajen sadaukar da dukiyarsa don wani ya amfana. Sa'ala rajulun Al-Hasan bin Ali radiyallahu anhu ma haja. Wani mutum ya zo wajen Al-Hasan bin Ali radiyallahu anhu don biyan buƙata. Faƙala lahu, sai ce masa: ya haza, inna haqqa su'alika iyaya ya'zumu ladayya. Yace kai wani, Haƙƙin roƙon nan da kamun wallahi ya girmama a wajena, kamar ina ga ba zan iya biya maka buƙatar ka ba. Wa yadi ta'juzu an i'ta'ika ma tastahiquhu, hannayena sun gaza su iya biya ma buƙatar ka. Wal kathiru fi dhalika fi dhati llahi qalil, domin duk wani abu mai yawa in don Allah zaka bayar to kaɗan ne. Duk abin da zaka bayar in dai don Allah ne, don taimakon bawan Allah, taimakon addinin Allah, taimakon wani abu dai da aka raba shi da Allah, to ka sani ɗan kaɗan ne. Domin duk abin da Allah ya raba wa mutanen duniya, Allah ya kira shi kaɗan ne. Wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. To haka arziki, kamar yadda Allah ya ce duk ilimin da kuke da shi a duniya, har ka ji ana kiran wani a garin su ba kamar sa a ilimi, to ɗan kaɗan ne. To haka arziki, duk arzikin da kake takama da shi to ɗan kaɗan ne, domin Allah subhanahu wa ta'ala duk gaba ɗaya da arzikin cikinta ya ce a wajensa ba ta kai sauro ba, domin cewa da ta kai fiffiken sauro, kaga fiffiken sauron kamar shine daidai da ita, to bata kuma kai ba, balle sauran kansa, balle wata dabba mai amfani, balle ɗan adam da ya fi kowace halitta daraja a gun Allah. Har Allah yake cewa da Ka'aba ta rushe a neme ta a rasa, ya fi masa sauƙi da a rasa rai ɗaya na ɗan adam. Walaƙad karramna bani adam, laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. To duk da wannan cikin ɗan kaɗan ne muke kai komo. Ba ma jin ba mu karanta hadisin ƙudusi ba da Allah yake cewa da duk duniya za su yi jerin gwano, kowa ya zo ya faɗi abin da yake so, ba wai kowa ya zo a bashi ba. Yau da za a ce mutanen anguwan nan su yi layi, kowa ya zo ka bashi abin da kai ka ga dama, za a kira ka karimi wanda ba makamancinsa. To karamcin Allah ba haka ba ne, zuwa za ka yi ka tsaya ka ta lissafawa Allah ba ni kaza, ba ni kaza, ba ni kaza. In kai shiru ya ce ci gaba, to da kaza da kaza da kaza, sai a ce ci gaba, sai ka da kanka ka ce sun isa, sai a ce to duk an baka duka, sai kuma a ce wani ya zo, wani ya zo, sai duniya ta ƙare kaf, kowa ana bashi abin da yake so. A haka fa Allah ya ce ma na ƙasa zalika mimma indi, ba abin da ya ragu daga abin da nake da shi. Yace bai wuce ka sa guga kai, bai kai guga ba, bai wuce ka sanya allura a cikin ruwa ka ciro ta ka gani ya ragu. Yace to abin da aka ba duniya bai wuce alluran ba daga cikin mulkin Allah. Shi yasa Allah ya so hallaka al'umma, ba ruwan shi da ƙasaita da bunƙasarta. Ku ne kuke ganin sa wani abu, wallahi sai hallaka su, ƙasar ta rubza ta zama babu ita. Amerika da tafi kowace ƙasa tinƙaho a duniya, ba Allah bai musu haka ba? Ya aiko da wuta ta rinka cin gari, ana ganin dukiya da arziki zai ƙare. Ku ne kuke musu ganin wani abu. To saboda haka arzikin Allah da yake bai wa bayinsa ba wani abu ba ne. Shi yasa Alhassan yake cewa duk abin da za mu bayar domin Allah to ɗan kaɗan ne a gun Allah, ba komai ba ne. Wal kathiru fi dhati llahi qalil. Ka riƙe wannan kowane lokaci, wallahi sinadari ne babba in za ka yi aikin Allah, ko nawa ka ciro ka su ka fahimci sunansa qalil, wallahi ba kai komai ba. Yau wani a launching ana buƙatar wani abu da za a yi don aikin Allah mai kuɗi a ganin mutane, wallahi kai a wajenka ka ɗauka ba komai ba ne, kuma ka ɗauka ka bayar. Kuma wallahi yayin da ka bayar, da ka bayar an wuce gun, kan ka bayar ne kake shan wahala. Wallahi da ka bayar an wuce gun, kuma Allah sai ka ga ya bankaɗo maka wasu alkhairan ta wani wajen.
Domin ba ka ba wa Allah, wallahi sai ya ninninka ma. In tuqridu Allah qardan hasanan yudha'ifhu lakum. In har za ku ba wa Allah rance mai kyau, ka bayar da zuciya mai kyau da tunanin zai maka, wallahi an wuce wajen. To amma ina, ash-shaytanu ya'idukum al-faqr. Shaiɗan kullum za ka yi aikin Allah na kuɗi, shi kuma yana gaya maka talauci. Da an ce ana buƙatar miliyan 1, kana da miliyan sun fi 80 a kan ɗinka, sai ka ga ya girmama maka wannan miliyan 1n, sai har miliyan ta me za a yi da ita? Me ya buƙatar har miliyan? Da za a zo ana zama da shi kuwa, zai ga miliyan ɗin ba komai ba ce. Allah ya kiyaye. Allah ka sa mu fi ƙarfin zukatanmu wajen sadaukar da dukiyoyinmu don Allah. Ka riƙe a ranka, wal kathiru fi zati llahi qalil. Wallahi ko abin da zaka bayar don Allah sunansa kaɗan. Domin abin da Allah ya maka na ni'ima ya fi ƙarfin wannan. Yau da Allah zai cire maka ido ɗaya, a baka labarin wani likita da zai dawo maka da shi ya buƙaci miliyan 10, wallahi ba za ka ganta ba komai ba. Don me? Don ka mayo, don ka dawo da wannan ni'ima ƙwalli ɗayan ta ido kaɗai, ƙwalli ɗaya. Shi ma ba duka biyun ya cire ma ba, ɗaya. Shi sa Allah ya ce wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha. Ka riƙa lissafa ni'imomin Allah, ba za ka iya ƙarar da su ba. A jikinka kaɗai Allah ya ce wa fi anfusikum afala tubsirun. A jikinku akwai ni'imomi barkatai, ba kwa gani ne? To ba ka tashi gane kana da ni'imar sai an raba ka da ita, ko kuma a zo buƙatar ta. Yau yanzu aure ya zo ya tambaye ka, ko ɓarawo ɗan fashi ya tare ka, ya zara wuƙa, ya ce nuna abin da ba ka so a jikinka mu cire mu ƙyale ka. A lokacin za ka gane ashe jikinka akwai ni'imomi da yawa. Wallahi duk abin da ka kalla sai ka ga yana da, a lokacin za ka gane yana da amfani. Yatsunkan nan ka kalla, ko da gaba ɗaya na yatsun in mula ƙwaya ɗaya a ce a cire shi, za ka ga ba za ka iya bayarwa ba. To Allah da ya maka wannan alkhairin na jiki kaɗai, a zo yin aiki domin ɗaukaka addininsa, shi kake ruwa? Wa man yabkhal fa innama yabkhalu an nafsi. Wallahi in kai rowa, kanka kai wa. Duk wani abun alkhairi kanka kake yi wa. Allah ya ce in ahsantum ahsantum li anfusikum. In ka kyautata, kanka ka kyautatawa. In amma wa'azi kashi man ihtada fa innama yahtadi li nafsi. Duk wani abu baka yi wa, baka wa Allah, kanka kake yi wa. To kan naka kake yi wa mugunta? Don mugunta ne wannan. A ce ana buƙatar wani abu don ɗaukaka addinin Allah kuma kana da shi ka ƙi, kana tunanin Allah bai san kana da shi ba, bai san ya baka ba, bai so kuma ya baka. Riƙa koyon wannan daga shi Allah man, ai yana so yake bayarwa. To kai ma ka riƙa bayarwa lokacin da kake so. Anfiqu min tayyibat, lan tanalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, wal kathiru fi dhati llahi qalil. Sai ce masa fa in qabilta al-maysur, zaka iya yadda ka karɓi abin da ya samu, wa rafa'ta anni ma'unata al-ihtimal, ka ɗauke nauyin jin ban baka ba, wal ihtimam, da damuwa a raina cewa ban baka yadda ya kamata ba, lima atakallafuhu min wajibi haqqika, saboda ban iya ɗauke maka wani nauyi ko wani haƙƙinka da ka nema a wajen ba. Za ka yadda ka karɓi kaɗan ɗin don kawai ka cire damuwar da nake tunanin zan faɗa a ciki Na ban biya maka buƙatar ka ba. In za ka yadda fa'alt, to zan gwada biya, zan gwada yi maka abin da zan iya. Faƙalar rajul, sai mutumin ya ce, yabna binti rasulillah, ya kai jikan manzan Allah, ɗan ma ɗan ƴar manzan Allah, ɗan na na Fatima radiyallahu anha. Ya ce, aqbal, zan karɓa mana, wa ashkuru, kuma zan karɓi, zan kyautar da kamun, wa a'zuru anil man, kuma zan maka uzuri a abin da baka iya bani ba. Shi a tunaninsa wata ƙwandala ko ƙwandala biyu za a bashi. To bari ka ji kyautar da Sayyidina Hassan zai masa. Fada al-Hasan wakila, sai Hassan ya kira wakilinsa, wa ja'ala yuhasibuhu, ya zauna yana bincikensa, yana tambayarsa me muke da shi, me muke da shi, me za a iya samu na kuɗi, hatta staqsa ma anfaqa, har ya ƙarar da abin da yake wajensa. Ma'ana kai ne kana da yaro a shago, ka ce masa je ka kawo abin da aka yi ciniki yau, ya kawo ne, ce je ka sake lalibawa akwai wani abu, ya sake kawo, har sai da ya ce ba komai a shago. Faqal hatil baqi min 300,000 dirham. Yace ai akwai wani kuɗi da na baka, dirhami 300,000, 300,000, 300,000 dirham. Fa ahdara wakilahu 50,000 dirham. Sai bai kawo 300 ba, sai kawo 50, 50,000 maimakon 300,000, sai kawo 50,000. Sun sa'alahu al-Hasan, sai ya sake tambayarsa, ma za fa'alta bil 500 dinar, me kai da dinari 500, 500,000? Qala hiya indi, ya ce suna nan a wajena, na adana su ko dan bacin rana. Qala al-Hasan ahdurha, je ka zo da ita. Fa ahdaraha, ya zo da ita, fa dafa'aha, fa dafa'a kull ma indahu min ad-dananin wad-darahim ila ar-rajul. Duk wannan kuɗin Al-Hasan ibn Ali ya ɗauka ya ba wannan mutum. Kamar kai ne ka je wajen mai kuɗi, ka je gidan Ɗangote misali da bararka, ya kuma baka excuse, ya ce ka yi haƙuri da abin da ka samu. Kaga ana ɗebo kuɗi ana baka, ana kuma ce ma yi haƙuri. Wa qala li wakilihi hati ma yahmilu man yahmiluha lahu. Yanzu ga kuɗin nan sun taru, kuɗi ne cash, ba banki a lokaci, ba maganan alert da ya zo mana kwanan nan ma, kuɗi ne cash. Ya ce to yanzu ba shi dai shi kaɗai ba zai iya ɗauka ba, je ka zo masa da 'yan dakon da za su ɗauka. Fa'atahu bi hammalin, ya je ya zo da su. Wa a'ta al-Hasan rida'ahu lirrajuli ujratan lil hammalin. Sai shi Hasan ya ce to yanzu in masu ɗaukan ma sun zo, nawa za a biya su su kai masa? Ai babu sauran kuɗin da za a biya masa, ba a so shi ya biya ma kuɗin 'yan dakon. Sai ya ɗau bargonsa ya ce a sai da shi a biya su kuɗin dakon. Faƙala li wakili, faƙala lahu wakiluhu, wallahi yabqa indana dirhamun wahid fil bait. Yace wallahi a gidanmu ko kwandala yau babu, duk an ba mu wannan mutumin da ya zo neman buƙata wajen Alhassan ibn Ali. Qala Alhassan, sai Hasan ya ce masa, da ya gaya masa haka, sai ya ce arju an yakuna li inda Allahi al-ajr al-azim. Ya ce burina ya sa Allah ya karɓi wannan aikin da na yi, Allah ya bani lada mai yawa gobe kiyama akan wannan aikin da na yi. Kaga shine wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, suna fifita wani ko da suna da buƙata. Wannan shine alkhairi, shine nuna jin kai ga wanda ya zo maka da buƙata a cikin fi sabilillah. Waye wani zai zo masa buƙata gidansa, Ya kwana da 2,000, ya raba ta ya bashi 1,000, ya ce yi haƙuri, ka ganta kenan 2,000, karɓi ɗaya ka bar min ɗaya. Ka duba Hassan, dubbai ne fa ya rabar da su, bai jira wani a gidansa ba. To a yanzu dai a wannan zamanin da muke, a ɗaya ɗan ma sai ka yi dogon bincike za ka iya samu. Wani yana da 10,000, 20,000, wani zai zo mai da buƙatar 500, wallahi sai an yi da gaske iya bashi. Saboda haka bayan da za a yi mu riƙa samun taimako da tausayi daga Allah, domin Allah ya yi alkawari cewa me? Irhamu man fil ard yarhamukum man fis sama. Ku riƙa taimakon ku tausayin na ƙasa, ku kuma Allah da ke sama sai ya taimaka muku. Allah ka ba mu ikon tausaya wa juna. Yau da a ce ana tausaya wa juna, ko da ba da kuɗi ba, a yi wani abu da al'umma za su riƙa mora, ko ka samu wani gwani ne a harkarsa ta kasuwanci yanzu ya karye, da ka bar shi yana watan gaririya, taimaka masa ya tashi, domin a tashinsa ana iya samun mutane da yawa a ƙarƙashinsa su tashi. Amma ina, sai dai a bar shi, ko da ko ɗan uwanka ne na jini, wallahi sai dai ya barka yana kallon ka, yana ɗan san maka. Wai ya riƙi wasiyar Bahaushe, wai in ka ga mutum a rana bar shi a can, kana ɗan san masa, kar ka jawo shi a inuwa. Duk da cewa yana daga cikin ɗabi'ar ɗan adam ka masa alkhairi ya maka sharri. Shi yasa Annabi da kansa yake cewa ittaqi sharra man ahsanta ilai, ka riƙa jin tsoron sharrin wanda ka kyautatawa, domin yana da cin rai, yana da bakanta rai. Allah ya kare mu. Saboda haka wannan shine ƙarshen al'ithar. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu kamanta. Fatashabbahu in lam takunu mithlahum. Aka ce ku riƙa kamantawa ko ba za ku zama irinsu ba. Inna tashabbuha bil kirami falahu. Domin te kwaikwayon magabata, kwaikwayon waɗanda suka gabata wajen karamci, shi ma hanyar tsira ce. Saboda haka kada ka ji ka riƙa jinjina abun a ranka, har ma kana cewa kai, wannan abu sai magabata. To kai ba ka so ka zama magabacin wani, a ganka a yi koyi da kai? Kai ba ka so a lissafa ka cikin mutanen ƙwarai waɗanda suka bar abun tarihi na gari? To baya yiwuwa haka sai da sadaukar da kai. Idan mun dage mun yi wa kanmu faɗa, to za mu iya kamantawa. Allah ka sa mu dace. Abun yana da wahala, musamman harkar dukiya da abin da aka mallaka. Harkar da ka wahala kake ganin ka cire ka ba wani, abu ne mai wahala. Kuma shi Allah subhanahu wa ta'ala ya kalla a ɗabi'ar ɗan adam, ya ce anfiqu min tayyibati ma kasabtum, ku bayar daga mafi kyau na halal ɗin da kuka wahala kuka samu. Ba don komai ba, saboda me? Saboda yanzu nan mutum zai ce maka zan je in wahala haka kawai yana zaune a banza in bashi. Kai, ba ma wai ka bashi ba kyauta, mutum zai iya maka alkhairin ya saya maka abin da za ka samu kuɗin, amma a kan ka riƙa zuwa kana bi sauke nauyin da aka ɗora maka na wannan abun don ka tsira da mutuncinka, a sai shaiɗan ya riƙa ziga ka. Yau ka sai mashin, ko ka sai nafe, ko ka sai mota, dukka ba mu wasu don su ci arziki, a ci arziki a jikinsu. Amma ina, in ya samu kuɗin ya ga tsurar kuɗin da zai kawo ma, sai shaiɗan ya ziga shi, wai yana zaune a banza a inuwa, zan kai masa wannan kuɗin? A'a, kai ba ka yi tunanin yayin ya samu kuɗin ya saya ma ba, a banza ya saya ma? A to baya wannan tunanin. Ba za ka ji wannan labaran ba sai kana zuwa tashoshi Na masu wannan harkokin, za ka samu masu wauta kala-kala da rashin gode ni'imar da Allah ya musu na wani ya saya musu abin da za su rufe asirinsu da na iyalansu. To Allah ya kiyaye. Duk abin da Allah ya baka a sanadinsa kake ci ka sha, wallahi ka riƙa gode wa Allah kuma ka riƙa yin wani alkhairi a ciki, za ka ga albarka a ciki. A cikin sa'anninka da suke harkar sai an ganka daban. Ko me kake yi, sai ka ga wani aikin gwamnati kuke, wani mai gidanka ne ma zai kira ka ya ce, "Da Allah kana da ɗan dubu kaza? Wata ya yi nisa, wallahi ban da kuɗi." Kuma ya fi ka samu, ya fi ka wadata. Amma me ya kawo haka? La'alla kai ɗin kana gode Allah da kaɗan ɗin, kana alheri da kaɗan ɗin, shi ko yana bindigewa, yana ƙararwa a aikin banza. Allah ka ba mu ikon gode wa ni'imarka. Gode wa ni'imarka shine ma'anar wanzar da ita tare da sauran marasa shi. In ilimi Allah ya baka, ka wanzar da shi cikin jahilai, ka koya musu. In kuɗi ya baka, ka wanzar da shi cikin talakawa, ka ba su. In ƙarfi ya baka, ka wanzar da shi cikin marasa ƙarfi wajen wani abu da ba za su iya yi ba, ka taimaka ka musu. Da sauran irin waɗannan shine shukurin ni'ima, kuma shine abin da Allah ya ce, "La in shakartum la azidannakum." In har za ku gode, to zan ƙara muku. To godiyar ba shine alhamdu ba. Alhamdu wannan ana godiya ne don cancantar Allah a gode masa, shine alhamdu. In ba ka da lafiya aka ce ya jiki ne, za ka ce alhamdulillah, amma baka ba daɗi kake ji ba. In gidanka ne ya ƙone aka ce ya dai, ka ce alhamdulillah, ma ba daɗi ka ji ba. Ka yi ne saboda ka yadda cancantar Allah da ya jarabce ka da wannan, bari ka gode ko ya maka canji. Amma shukuru a ni'ima ce. To ana so in an ma ni'ima kar ka ce alhamdulillah, a ka ɗauka ka bayar. In Allah ya maka ilimi ka koyar, in ya maka kuɗi ka bayar, in ya maka ƙarfi ka taimaka. Duk abin da ya ma, wallahi sai ka isar da shi ga wani, shine ka yi shukuru, kuma shine za a ƙara maka. Amma ka noƙe kawai ka ce alhamdulillah yadda kowa yake yi, a wannan ka yi ne ko da daɗi ko ba daɗi, dama dole ka yi. Bahaushe ya fahimci wannan, ya ce ka gode Allah ko a bakin kura kake, don ya ga dama zai sa ka a bakin da ya fi na kuran. Allah ya sa mu fahimci wannan. Allah ka ba mu ikon aiki da abin da muke fahimta. Allah muna roƙonka ka yassare mana rayuwa. Abin da muka yi daidai, Allah ka ba mu ladansa, wanda muka yi na kuskure, Allah ka yafe mana. Wannan shine ƙarshen karatunmu a wannan littafi na Khuluqul Mu'min kafin azumi. Satin da za mu shiga, insha Allah, za mu yi bayani a satin da za mu shiga game da azumi ko maraba da azumi, insha Allah. Idan mun dawo bayan azumi, shine karatunmu na majalisi na 140 daidai akan alƙana'a, ɗabi'a ta 19. Muna roƙon Allah ya kai mu wannan lokaci. Allah muna roƙonka ka saka mana da alkhairi. Waɗanda suke ba da gudunmawa don ci gaban wannan karatu, Allah ka ɗora musu fi mizani hasanati. Wannan masallaci, Allah ka ƙara masa albarka. Masu ɗawainiya da shi, Allah ka yi ɗawainiya da su. Allah muna roƙonka ka hana mu gajiyawa. Talakawan cikinmu, Allah ka ɗaukaka su, ka ba su wadata. Masu wadatar, Allah ka ƙara musu, ka ba su ikon wanzar da ita cikin yardarka. Allah muna roƙonka, marasa lafiyar mu ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiyar, Allah ka ba mu ikon gudanar da ita cikin yardarka. Mamatanmu da suka koma gare ka, makwabta da na nesa da na kusa, Allah muna roƙonka ka sanya rahma da tausayi da jin kai a gare su, ka sa kaburransu ya zama rawdatan min riyadil janna, kada su zama hufratan min hufarin niran. Mu idan tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da imani. Hada wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammad. Subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.